Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 25. Tun daga yanayin sallama Shimomi ta gane akwai abin da yake faruwa. Bayan sun gaisa ta soma tambaya shi. Waya aka yi ne, yau na ganka kamar ranka a ɓace. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Momi, Maryam ce. Ta watsa Mansura ruwan zafi? Subhanallahi, garin yaya? Na ya kwashe abin da ya faru ya faɗa mata. Momi ta riƙe baki. Da gaske Maryam ce tai? Ita ce Momi. Kuma ni irin masifan nan ce nake gudu wallahi. Kar wata rana su je su yi abin da ya fi haka kuma. Ai maganin biri karan maguzawa. Abin da Maryam ta ba ta daidai ba. Amma kuma hakan zai sa Mansura ta ɗan saurara mata. Kasim ya gyaɗa kai, ko kuma ta ce sai ta rama ba? Abin da nake so da kai, in ta ji sauƙi sai ka tara su guri ɗaya ka ja musu kunne. To, Momi, zan yi haka insha Allah. Sai da ya ci abinci sannan ya bar gidan. Mai rana zaune a falo ya shigo da sallama, ta amsa shi tana kallon cikin idon shi. Kin ya ɗaya ya haɗa ido da ita. Tana mishi sanin da zuwa ya amsa ya wuce ɗakin shi. Da ido ta bi shi ya shige sannan ta zauna akan kujera tana sauke ajiyar zuciya. Do sai ta ji babu daɗi. Ta kusa minti 30 a haka sannan ta tashi ta nufi ɗakin nashi. Salamu alaikum, ta yi sallama a sanyaye. Shi kuma ya amsa mata yana daga kishingiɗe yana danna wayarsa. Sai ta juya za ta koma. Nan ya ɗaga kai ya kira ta. Na'am. Ta juyo ta ƙaraso kusa da shi, idon ta cike da hawaye. Sai ya yunƙura ya tashi zaune. Me aka yi? Ba komai. Ba komai kike kuka? Na ga kana fushi da ni ne. Kan me zan yi fushi da ke? Ni ba na fushi da ke. Amma abin da kika yi ban ji daɗi ba, kuma baki kyauta ba. Amma ita ta kyauta da ta fasa min kai ko? Cike da shagwaba ta yi magana, ya mata murmushi, ya janyo ta ya zauna da ita akan kafarsa. To ramuwa ce kika yi kenan? A'a, ni dai ban ce ba. Amma na san nufin ki kenan, kuma tunda kin rama shi kenan. Dan Allah kar ki sake, kin ji ko? Ku zauna lafiya, zan fi kowa jin daɗi idan kika min haka, kin ji? Kar ki sake kula ta. Sai ta ɗaga mishi kai. Ba zan sake ba, amma ita ma kar ta sake taɓa ni. Ba za ta kuma ba, zan ja mata kunne ita ma. Na ji, tashi mu je ka ci abinci. Tashi ya ba dan yana jin yunwa ba, sai dan yana gudun ya ce ba zai ci ba, ta ce fushi yake da ita. Haka suka ci gaba da zaman su na ma'aurata, wani abu bai sake shiga tsakaninsu ba. Mansura kokin ya ta dawo gidan. Dan bayan da aka sallame ta daga asibiti, danginta masifa suka yi ta yi. Ita kuma ta ce sai dai ya zaɓa ko ita ko ita, kuma ya raba musu gurin zama. Shi ko ya ce ba zai yi ko ɗaya ba. Momi ta ce ya sa musu ido, idan ta gaji za ta nemi dawowa. Bayan wata 3. Rufe yake da ido, mai rana gudu yana binta suna wasa. Kan kujera ta wata tsaya tana taɓa bayan shi. Ya jiyo cikin hanzari ya riƙe ta yana faɗin na kama ta. Ita kuma ta fashe da dariya suka faɗi ƙasa. Wani razanannen ihu ta saki lokacin da gwiwa hannun shi da ke ta amarata bisa kuskure. Da sauri ya buɗe ido yana tambayar ba'asi. Sai ta kasa magana sai kuka take tana riƙe da cikin. Na ya shiga duba cikin. Jinin da ya gani ne ya katse mishi hanzari. Da sauri ya ɗaga ta amma ta kasa miƙewa tsaye. Sai kuka take tana kiran abbanta. Ya zauna da ita akan kujera ya nufi ɗaki ya ɗauko rigarsa da makullin mota. Ya da fala a guje ya ɗauke ta ya nufi mota da ita. Asibiti mafi kusa ya kai ta, yana isa aka wuce da ita emergency. Shi ko ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai Safa da Marwa yake a bakin ƙofa. Can momi ta faɗo mishi a rai, da sauri ya taɓa aljihun shi da niyyar ɗaukar waya, amma ya ji babu komai dan ba a cikin shiri ya fito ba. Ya juya da sauri ya koma gurin da aka tanada don fakin ɗin motoci, ya shiga tashi mota ya ɗauki hanyar gidan momi. Hankali a tashe shigo yana kiranta. Da sauri ta fito daga kicin. Gane nan Kasim, lafiya? Momi, Maryam ce, na kai ta asibiti yanzu. Lafiya? Me ya same ta? Kasa faɗa mata ainihin abin da ya faru, sai kawai ya ce mata ruwa suka zuba a ƙasa, shine ta taka ta faɗi jini ya dinga mata zuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibitin ka kai ta? Momi ta faɗi a yayin da take saka hijabinta. Ya ce Rahama Special Hospital ya kai ta, yanzu suka shiga da ita emergency. Kicin ɗin momi ta koma ta kashe gas, sannan suka fice. Gudu ya riƙa yi sosai, cikin 'yan mintoci suka iso asibitin. Ko da ya isa har likitan ya fito daga ciki, yana tsaye a waje yana magana da wata nurse. Kasim ya ce yauwa ga ma likitan da ya karɓe ta nan.
Gurin shi suka nufa, ko ƙara sa busi ba. Momi ta shiga tambayar sa ya jikin wanda aka kawo. Kallon Momi ya yi ɗan murmushi. Ku ne iyayenta? Yanzu nake tambaya wadda ya kawo ta. Mu ne muka kawo ta, ya jikin nata? Kasim ya tambaya. Da sauƙi, bacci take yanzu. Mu je ofis ɗina, akwai magana da nake son yi da kai. Shi ne a gaba, suna biye da shi har zuwa ofis ɗin nasa. Gurin zama ya nuna musu. Bayan sun zauna ya ɗauko wata takarda ya rubuce-rubuce ya miƙa mishi. Wannan maganin za a siyo mata, kuma ina son sanin abin da ya faru da ita har ya janyo mata zubar jinin nan. Ƙarya da yawa Momi ita yawa likitan yana ta noƙe-noƙe da kai. Likitan ya ce, to kun yi sa'a da cikin nata bai zube gaba ɗaya ba, amma dai ya yi zuba. Don haka kwanakin haihuwarta zai ƙaru kamun ta haihu. Kasim ya kasake yana kallon likita don bai fahimci inda ya dosa ba. Cikin rashin fahimta Momi ta ce, Dakta, me kake nufi? Ciki ne da ita ko me? Eh, tana da ciki, ba ku sani ba ne? Wata 3, amma yanzu ya koma 2 saboda zubar da ya. Dakta, da gaske? Idan kana kokonto za ka iya zuwa wani asibitin ka bincika. Kasim ya rufe baki yana limshe ido tare da sauke wata nauyi ajiyar zuciya. Can ya tashi tsaye yana ba likitan baya, ya rungume hannayensa yana murmushi. Momi kuma ta ɗaga hannu sama tana yi wa Allah godiya. Likitan dai sai kallonsa yake yana murmushi. Momi ce ta yi wa likitan godiya, shi kuma ya ɗauki takardar maganin suka fice. A hankali ta fara motsa hannunta har ta buɗe idonta. Kasim ta fara cin karo da shi yana zaune a kusa da ita, yana murmushin da duk wanda ya gani ya san daga zuciyarsa yake. Ya kai hannunsa yana shafa kanta. Bebi na, kin tashi? Sai ta fara ƙaƙaro kuka. Ina Momi? Ta zo ta duba ki, sai kuma ta ce bari ta je gida ta yi miki girki. Ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Na ya ja yatsanta yana murzawa. Maryam, albishirinki. Ta kalle shi. Me aka yi? Me za ki bani idan na faɗa miki? Sai ta sa mishi kuka. Ni dai kawai ka faɗa min. Ya sakar mata ido yana murmushi har sai da ta yi kukan nata da gaske. Sannan ya shiga share mata hawa yana faɗin, likita ya ce wai kina ɗauke da juna biyu. Kina da ciki. Sai ta tashi zaune. Ƙarya ne. Kasim ya ɗan sha kunu, ya lakaci hancinta. To wa yake miki ƙarya? Likita mana. To bara na kira shi ki ji. Dama ai ya ce idan kika tashi na kira shi. Bai jira cewa ta ba ya tashi ya fice. Bayan wasu 'yan mintuna ya shigo tare da likitan suna dariya. Sannu ko? Ya jikin yanzu? Da sauƙi. Kasim ya zauna kusa da ita. Likita, wai har yanzu bata yadda tana da ciki ba. Likitan ya dariya. Saboda me? Ni har yanzu mamaki kuke bani. A cewa ba ku san tana ɗauke da ciki ba har na tsawon wani lokaci haka. To bata nuna wata alama ta masu ciki ba, balle na gane. Tunda ba ta amai, ba ta rashin lafiya, ba komai. Eh, ai ba da ciki ne yake sa amai ba. Wani sai ciki ya tsufa ma, wani sai ya kai tsakiya, wani kwatin yana farkon shiga. Kai wata ma har ta haihu sai kaga abin ya zo mata da sauƙi. Dan sai kaga ko tofar da yawun nan ba ta yi ko kwaɗayi. Kuma ba ku lura da lokutan period ɗinta ba? Ba ta tofar da yawu gaskiya, sai dai kwaɗayi. Magana period kuma ni duk ban ɗauka ciki ba ne. Likitan ya yi murmushi ya shiga duba ta. Akwai wani abin da kike ji yanzu? Sai ta girgiza masa kai. Babu. Wai da gaske ciki ne da ni? Ciki ne mana. Nan da wasu watanni za ki haifo mana baby boy ko girl, ko ma biyu ko uku. Ta yi shiru kamar mai tunani, sai kuma ta ɗora hannu akan cikin. Nan dakta ya shiga faɗa a Kasim wasu abubuwan da ya dace ta yi ko kar ta yi, da kuma wanda za ta ci. Ya daɗe yana mashi bayani sannan ya fice. Kwanan ta biyu asibiti aka sallame ta bayan likitan ya sa an buɗe mata fayil ɗin awo. Momi kin yadda ta su koma gida, wai abubuwa za su mata yawa, tunda shi namiji ne ba zama yake ba, kare da ɗan kwana 2 a gurinta sannan. Ba dan Kasim na so bai haƙura, sai dan ganin yadda Momi ta nace. Ta kusan wata 2 a gurin Momi, ba ta aikin komai sai dai ta ci ta sha, sai bacci da kuma kallo. Momi ta dinga shagwaba ta kamar akan ta aka fara ciki. Sai da Kasim kamar yana yi sannan Momi ta samu ta 'yar tsohuwa ta haɗa ta da su, wai ta riƙa kama mata aiki, da kuma lura da ita da wasu abubuwa da ya kamata ta sani. A ɓangaren Mansura ko tun da labari ya same ta ta shiga damuwa da nadama. Kullum cikin kuka take tana da na sanin abin da ta yi. Wani yanayi Kasim ya samu kansa wanda bai taɓa mafarkin samun hakan ba. Wai yau gashi da matar shi suna renon ciki. Kula yake sosai da ita yana shagwaba ta da tarairayarta. Hakan yasa abu kaɗan sai ta sa mishi kuka, shi kuma duk ya biya rikici. Cikin na da wata 6 yasa ta shirya suka je ƙauye gaida gogo. Aiko kamar ta haɗiye mai radan murna. Da rabanta da ita tun tana amarya, ga kuma cikin da ta gani a jikinta.
Dan Kasim hana ya yi Momi ta faɗa mata. Ai ko murna gurin gwaggo ba a magana, ta rasa inda za ta saka Mero. Duk inda dangi suke na kusa, sai da gwaggo ta kai ta, duk da ita Meron ba hakan ta so ba, wai ita kunya take ji. Kwanan ta 2, a ran na ukun Kasim ya zo ya ɗauke ta. Abubuwansu na ƙauye gwaggo ta haɗa mata, bayan ta yi mata tsarabar daddawa da kuka, da gero da kayayyakin ƙwalama na ƙauye. Ganin babu sarki sai Allah ya sa dole Mansura ta nemi dawowa gidanta. Bai hana ta ba, amma kuma bai bari ta dawo gidan ba. Dan gani yake wata fitina ce za ta sake haddasawa idan ta dawo, tunda ya san halinta da kishi, kuma ga Mira da ciki, komai zai iya faruwa. Hakan ya sa ya ware mata ɗaya daga cikin gidajen shi ta tare a can, duk da ba haka ya so ba. Dan shi a ganin sa raba mata ke sa yara su tashi babu haɗin kai ko kuma su riƙa ƙiyayya da junansu. Wasa-wasa cikinta ya tasar ma wata 8, Sam Kasim baya yarda ta yi wasa da awo, dan ya san muhimmancin zuwa awo ga mace mai ciki. Yana hana faruwar wasu abubuwan, yana kuma taimakawa mace ta samu sauƙin haihuwa. Kullum Kasim cikin zolaya yake, wai 'yan biyu za ta haifa, duk da likita ya tabbatar masa da ɗaya ne a cikinta. Ita ko babu abin da ta tsana irin wannan maganar, dan ɗayan ma tana tunanin yadda za ta haifo shi. Duk suna zaune akan kafet suna kallon TV, ita kuma sai faman nishi take tana cin gauta. Ya kai hannu ya shafa cikinta. Wannan cikin akwai shi da ciye-ciye. Ko da yake dama an ce 'yan biyu haka suke. Ta ɓata fuska. Ka fara ko? Na ce maka ni dai bana so. To ko ba kya so, idan Allah ya nufa sai kin haifa. Ba kya ganin cikin kullum ƙara girma yake? Ai dakta ya ce ɗa ɗaya ne. To likita Allah ne? Abin da Allah ya ga dama yake sanar da su. Kuma sau nawa aka yi hakan? Ki ga an haifi ba abin da suka ce ba. Ke dai kawai ki ce Allah ya sauke ki lafiya. Amin, amma ni dai ɗaya zan haifa. Yi murmushi kawai ya ci gaba da kallonsa yana shafa cikinta. Ta kwanto akan kirjinsa. Yaya? Ta kira sunan shi a hankali. Na'am, ƙanwata. Ya magana tafiyarka, tana nan? Tana nan, amma idan kin bar ni ba, ba kin ce ba kya so na je ba? To ba za ni ba. To kayan da na ga ka sa a boot ɗinka fa? Ya murmushi. Wani ne ya roƙe ni tufafi, shine na saka a mota, idan zan fita sai na biya na kai mishi. Amma kuma ka saka a jakar da kake tafiya da ita? Eh, har jakar zan bashi. Da gaske? Eh mana, ba kin ce kan na je ba? Amma fa abubuwa za su wuce ni da yawa. Kin ga tunda kika samu cikin nan duk wani abu da zai kai ni nesa bana zuwa. Wannan ma dan na ga yana da muhimmanci ne. Dan kuɗi zan samu ba kaɗan ba. Kuma kin ga za mu haɗu da wasu Turawa ne. Idan sun mana interview mun ci, sai su sa mana hannu mu fara wata kwangila a South Africa. A'a, ni dai bana so, ka bari har wani lokacin. Ai duk gun da arzikinka yake sai ka ci. Ya kwantar da ita. Ai ba za ni ba tunda kin ce ba kya so. Amma dai da kin amince da yafi. A'a, ban amince ba. Okay my queen. Ta yi dariya, shi ma ya murmushi ya rungume ta. Sun daɗe a falo, sai da ya ga ta fara jin bacci sannan ya tashi suka shiga ɗaki. Washe gari. Tunda suka yi sallah asuba suka sake komawa bacci. Mai raba ta farka ba sai 9:30. Ta daɗe zaune akan gado, sannan ta sako tana wani abu da jiki kamar wanda yake mata ciwo. Sai da ta shiga ban ɗaki ta yi fitsari, sannan ta nufi falo, sanye da doguwar riga bacci, kanta kuma babu ɗan kwali. Murmushi ya riƙa sakar mata ta ƙarasa kusa da shi tana kallon dining. Baba Ladi bata gama haɗa breakfast ɗin ba ne? Ta gama mana acici, ke nake jira ki tashi mu ci. Sai a lokacin ta kalle shi. Good morning. Ta faɗi tana shafa kansa tana murmushi. Ya yi mata kiss a cikin. Morning my babies. How was your night? Ta yi dariya tana ja mishi kunne. Ne ya tashi tsaye yana faɗin mu je ne miki brush mu ci abincin. Ya ja hannunta suka koma ɗaki. Ƙarfe 11:05 na safe suka gama karyawa. Cikin dabara Kasim ya zare jiki ya shiga ɗakin shi ya wanka. Yana fitowa ya tadda mai zaune akan gadon shi tana kallon ƙofar ban ɗakin. Ya sakar mata murmushi. My babies, ina za ka je? Ya zauna kusa da ita yana tsane jikinsa da tawul. Ba na faɗa miki tun shekaran jiya ba ina da ɗaurin aure? Amma ai ƙarfe 2 ka ce za a yi. Ina so na biya gurin momi ne kafin lokacin. Da gaske? Ya riƙe fuskar ta ya goga mata hancin shi. A'a, da ƙarya. Sai ta yi murmushi. Na shirya ka kai ni gurin momi sai ka wuce? Tunda ka ce za ka biya. Ya yi shiru har na wani lokaci sannan ya ce eh, je ki shirya. Da sauri ta tashi ta fice. Tare suka tafi gidan momi. Yana fakin ya saurin riga ta shigar falon. Ko da ta shiga bata tarar da kowa ba, ta samu kujera ta zauna tana kiran momi. Momi ta fito daga kicin tare da Kasim tana murmushi. Oyoyo Maryam, Yau ke ce a gidanmu? Eh momi, ina kwana? Ta zauna tana faɗin wuni dai ko? Ai 12 ta wuce. Ya gidan? Lafiya ƙalau, ina su Usman? Yana makaranta. Jiya ko Siraj ya turo mana hoton matar da zai aura. Mera ta ce, eh, mu ma ya tura mana momi, kyakkyawa da ita fara. Eh, ya ce a can take ita da iyayenta. Amma ya yi dacen mata gaskiya, cewar Mero. Momi ta ce, to ai ita ma ta yi dacen miji. Dan ni ma ɗan na ba baya ba. Do suka yi dariya. Kasim ya shafa kanshi yana faɗin, to ni bara na je, ina so na biya ta wani guri. Momi ta kalle shi. Ok, Allah ya tsare. Amin. Da ido Mera ta bi shi har ya fice, sannan ta ji ya kira ta. Ta amsa, ta tashi ta nufi ƙofar. Sai ta gan shi a bakin ƙofar. Gani. Ya sa hannayensa ya janyo ta ya rufe ƙofar. Baki ce Allah ya tsare ba. To Allah ya tsare duk abin da ka cika kawo min. Ya yi dariya. To an gama hajiyata. Na ya matso kusa da ita sosai ya kai bakin shi cikin nata ya soma kisan ɗinta. Sun daɗe a haka sannan ya cire bakin shi yana sauke ajiyar zuciya. Ya ɗora goshin shi akan nata ya limshe ido. Can ya ɗauke kanshi yana murmushi. Sai na da babies. I love you. I love you too. Allah ya tsare. Ya yi mata murmushi a matsayin amsa sannan ya nufi gurin motar shi. Har ya fice daga gidan tana ɗaga mishi hannu. Sai da mai gadon ya rufe gate sannan ta juya ta koma cikin falo. Shigowar ta ya sa Momi ta kalle ta tana murmushi. Allah ya sauke ki lafiya Maryam. Wannan ciki sai ka ce ‘yan biyu? Haka yaya yake cewa, shi yasa ko wani aikin kirki ba na iyawa. Ta faɗi tana ƙoƙarin zama. Ai dole, yanzu ma ba don kalla da ta ce an bata ita kaɗai ba, da sai ki zaman ki har ya dawo. Ai sai ya dawo za mu je. A'a, ya ce da yamma ta yi na tura ki gida, kan na bari dare yayi. Ta kalli Momi. Momi ba ɗaurin aure zai je ba? Momi ta yi murmushi. Ya je Kaduna, amma ya ce kar a faɗa miki sai ya tafi. Nan da nan gashin jikinta ya tashi, idonta suka cika da ƙwalla. Kankace mi har hawaye sun fara mata zuba. Momi ta ce to ai ba daɗewa zai yi ba, kwana 2 kawai zai ya dawo. Sai ta fara kuka sosai. Ni ko wallahi ba zan koma ba sai ranar da ya dawo, ko shekara zai yi. To ga ki ga guri ai, in dai zama ne. Ita Ladan an jima sai Nura ya je ya faɗa mata ta je gida kawai, har zuwa sanda za ki dawo. Daga nan sai ya biyo miki da kayanki. Duk da haka ta daɗe tana kuka, sannan ta share hawayenta ta cire hijab ɗinta. Momi ta tashi ta ɗauko mata fruit. Dan da ya tafi kullum cikin kiranta yake, kiran safe daban, na rana daban, na dare ma daban. Ranar da zai damira ta tashi da wani irin matsanancin ciwon kai da zazzaɓi. Ta wuni a kwance, ko karin kumallo da ƙyar tai. Bata fito ɗakin ba sai da Momi ta gama shirya duk wani abu da ta san Kasim zai buƙata, dan ya faɗa mata a nan zai sauka. Abinci kusan kala uku Momi ta shirya mishi, sannan ta je ta yi wanka. Mai rama wankan ta ta shirya cikin wani lace sky blue. Bata yi makeup ba, foda kawai ta shafa, sai mai a leɓe. Ta dawo falo ta zauna, fuskar ta babu walwala. Tana zaune a falon har kusan 5 na yamma. Akai akai take duba wayarta da ke hannun kujera, kamar mai jiran kira, gabanta sai faɗuwa yake. Guraren 5:30 ta riƙa jin wani yanayi kamar ta fasa kuka. Sai juye-juye take tana sauke ajiyar zuciya. Amma yaya ya daɗe bai iso ba, ko bai taso da wuri ba ne? Ta yi magana a fili tana kallon ƙofar ɗakin Momi. Wata zuciya na nuna mata ta kira shi, sai kuma ta ji ba za ta iya ba. Tana haka ta ji fakin ɗin mota da ƙarfi. Ta zabura tana kallon ƙofar, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Usman ya shigo hawaye yana masa zuba. Sana haɗa ido ya saurin sada kanshi yana share hawayen. Mai rama ta zaro nata idon da suka cika da hawaye tana tambayar Usman lafiya? Ya ce mata ba komai, ina Momi. Kasa ba shi amsa tai, ta ƙura mishi ido tana son karanta abin da yake ɓoye mata. Hotowar Momi ce ta sa ta ɗaga kai tana kallon sama. Hawayen da ta gani a fuskar Usman, su ta sake gani akan fuskar Momi. Take jikinta ya ɗaurawa, ta fara wani irin wahalallen numfashi. Kamar haɗin baki wayarta ta yi ringin. Da sauri ta kalli waya tana haɗiye yawu. Cikin hanzari Usman ya kai hannu ya ɗauke waya ya kashe. Ƙara zaro ido mai ratai, hawaye suka shiga mata zuba kamar an koro su. Momi na dafa ta ta saki wata irin razananniyar ƙara ta faɗi zaune dafa da cikinta. Da sauri Momi ta kama ta, ita ma wani irin riƙo ta wa Momin tana zubar da zafafan hawaye. Kafin ta buɗe baki da kyar tana faɗin, Momi ya rasu ko? Yaya ya rasu ko? Ba rasu haye ba, ya samu accident a hanyar shi ta dawowa. Usman ya bata amsa, dan Momi in banda kuka babu abin da take. Sai ta girgiza kai. A'a, na san ɓoye min kuke. Ya rasu, na shiga uku, na bani na lalace. Momi ta toshe mata baki tana girgiza kai.
Sun daɗe a haka, kowannensu kuka kawai yake. Usman ne ya ƙarfin halin cewa, "Momi, kuka baya yi, addu'a zaki, bari na je asibitin na gani." Momi na ƙoƙarin tashi mai ratar gata. "Zan bi ka, Usman." "A'a Maryam, ki zauna a gida har ya dawo." Momi ta yi magana cikin kuka.
Ni dai Momi, don Allah ki bani na je, ko da gawar shi ce na gani. Babu wani abin da za ku ɓoye min, na riga na ji komai. Don Allah Momi, kar ki hana ni.
Momi ta yi shiru kamar mai tunani, sannan ta nufi sama ta ɗauko hijab ɗinta na Meru ta fito. Da kanta ta saka mata hijabin, sannan suka fice. Suna isa asibiti suka nufi gurin da wata nurse ta nuna musu. Suka yi tsaye a bakin ƙofar cirko-cirko, kowanne fuskarsa da hawaye, in ban da Usman da yake ta ƙoƙarin danne kukansa. Likitocin su uku ne a kan shi, suna aikin bashi taimakon gaggawa. Sun yi awa 3 a ɗakin suna abu ɗaya, da kyar suka samu numfashinsa ya tsaya daidai yadda ake buƙata, sannan suka ci gaba da duba sassan jikinsa. Ko a haka ma sun daɗe sannan suka fito. Da sauri Momi ta tare su. "Dakta, yana da rai kuwa?" Daktan ya sakar mata ido sannan ya kalli Usman, ya sake kallanta ba tare da ya magana ba. Cikin kuka Momi ta ce,
"Dakta, ka faɗa min mana. Ni uwar shi ce, wannan kuma ƙanin shi ne, waccan ko matarsa ce. Ka faɗa mana kawai."
Ya sauke ajiyar zuciya. "Mama, ki kwantar da hankalinki, bai mutu ba, ya dai ji mummunan rauni ne. Babu karaya a ciki, amma dai haƙarƙarin shi sun samu matsala wanda ya haddasa murɗewar jijiyoyin shi." Mera ta sa kuka.
"Dakta, kawai ka ce mana ya mutu."
Na ya kalle ta. "Bai mutu ba, nan da wasu awanni zai farka, har ma magana za ku iya yi da shi, amma ba zai iya tashi ba, ko cin abinci ya haɗiye ba zai iya ba har sai an mishi aiki." Usman ya zauna dafa da kai yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ma durƙushewa tai tana kuka, mai rakan hawayen ya tsaya mata cak, sai ƙofar ɗakin da take ta kallo. Na kasa gane shin farin ciki take yana raye, ko kuwa dan an ce ya samu matsala ne baƙin cikin ya hana ta kuka. A hankali ta jingina da katangar da ke bayanta, ta silale ƙasa zaune ta rabka tagumi. Da kyar Usman ya lallaɓa Momi ta tashi daga inda take ta zauna akan kujera. Ne ya zauna kusa da ita yana bata haƙuri. Tab, to ai wannan mai race abin rarrashi, ita ce abin bawa haƙuri. Saboda ita ta ga tashin hankalin rashin miji, yanzu kuma miji ya ƙara shiga wannan hali? To, sai mu ce Allah ya tashi kafaɗan Ƙasim, amma muna jajanta a Meru. Shin koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma share na group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.